Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya Hafiz, kai ne da gaske kuwa? Juyowa ya kafe ta da idanu tare da murtuke fuska tamau. Nuna motar da ta fito daga ita ya yi cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Motar waye na ga an sauke ki?" A matuƙar firgice ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta kalli motar da har lokacin ya ƙi tafiya. Sosai Zara ta shiga ruɗu. Na ce motar waye kika fito? Daga ina kike? Tun ɗazun na zo school ɗin nan ina jiran ki, ina kika je? Zara ruɗewar da ta yi bata san sanda ta ji hawaye na zubo mata ba. Hango su da Asma ta yi ya sanya gabanta faɗuwa. Ta san Hafiz ya zo, tun ɗazun yake jiran Zara. Dalilin ƙaryar da za ta yi masa ma ta rasa. Hakan ya sanya ta ƙin fitowa, don tunda ta fito ta gan shi ta maza ta koma. Yanzun ma fitowa ta yi don ta ƙirƙiri ƙaryar da za ta masa, sai ta iske abin da ya ƙara tayar mata da hankali. Tun daga saukar Zara a motar MD har zuwa yanzu da Hafiz ke ɗaga mata murya a kan idonta komai ya faru. Da ƙyar ta yi jarumta tare da ƙarasawa inda suke ta ce, "Ya Hafiz, kai ne kuwa da gaske ko gizo ne kake min?" Duk da Hafiz hankalin shi a tashe yake, bai hana yi wa Asma murmushin ƙarfin hali ba ya ce, "Na yi 30 minutes a nan, na yi ta kiran layinta a kashe, shi ya sa na tsaya na jirayi ɓullowarta. Ashe mugun abu zan gani. Dubi motar da aka sauke Zara a ciki. Asma, na tambaye ta waye shi ne, kin ga ta durƙushe ta sanya min kuka." Kallon motar Asma ta yi, sai kuma ta kalli Hafiz ta ce, "Wayyo ya Hafiz, motar malaminmu ce, ka san ita ce amirar makaranta. To shi ne ɗazun da safe aka gayyace su a wata makaranta da za a yi sauka. Shi ya sa ya tafi da ita saboda shi ne shugaban MSS ɗin na makaranta. Kaga kuma sun dawo, ina ga to saɓani ma kuka yi, don ita ma bata wuce 30 minutes ba da fita." ‘Yar ajiyar zuciya Hafiz ya sauke ya ce duk da haka bai kamata ta shiga ba motar shi ba. Sanadin ya ce yana son ta ne ko ya yi sha'awar wani abu daga gare ta. Gaskiya ba zan lamunta da hakan ba. Tsoho ne fa Yaya Hafiz, ya haife ta. Sannan ma matan shi huɗu, kuma malami ne ustaz, kuma ba ita kaɗai suka tafi ba, yanzu haka da ɗiyarsa a cikin motar. Ajiyar zuciya Hafiz ya sauke ya ce, "Wallahi har na ji sanyi. Kar ki ji yanda hankalina ya tashi. Ina son Zara sosai Asmi, kin san da haka. Ina tsananin kishinta. Da zan so ko ƙuda ba zan bari ya taɓa ta ba, sannan ko ƙaramin yaro ba zai kalle min ita ba. Please ki dinga lura min da ita, na danƙa miki amanarta a hannunki." Murmushi Asma ta saki ta ce, "Hmm, su ya Hafiz manyan kishi, kar ka damu. Ai aski ya zo gaban goshi, insha Allahu nan da wata 2 mun bar school ɗin nan, ka ga kuwa kana gab da mallakar kayanka." Ƙasaitaccen murmushi Hafiz ya saki ya ce, "Gaskiya kin ci kyauta fa." ‘Yar dariya Asma ta yi, nan ta gaishe shi kafin ta wuce lecture. Durƙusawa Hafiz ya yi daidai saitin kunnenta ya ce, "Sorry my bride, ban zata haka abin yake ba, ki yi haƙuri." Shiru Zara ta yi ta ci gaba da shishsheƙa. "Oh my God," ya faɗa yana ɗaga kanshi kafin ya ƙara cewa, "Ki yi haƙuri my Zara, ba zan sake ba, kin ga laifinki ne da baki yi min bayani ba." Sai lokacin ta ɗago, turo baki ta yi tare da cewa, "Shi ne sai ka rufe ni da faɗa." Ware idanu ya ce, "Ni na isa na yi wa gimbiyata faɗa? Ki yi haƙuri, ba ki ma murnar ganina ba. Miƙe please, goge." Miƙewa ta yi ta goge hawayenta tare da miƙewa, shi ma ya miƙe, murmushi suka sakar wa juna. Zara ta ce, "Amma ka yi surprise ɗina sosai ya Hafiz." Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Daman surprise ɗinki na so yi, shi ya sa ban faɗa miki na dawo ba. Yaushe ka dawo?" "Jiya. Tun jiya na so na zo na ga gimbiyata yadda ta koma, sai dare ya yi. Kin ga ko yadda kika ƙara kyau da komai my Zara? Gaskiya na yi sa'a fa, ba kaɗan ba." Murmushi Zara ta yi tare da rufe fuska ta ce, "Kai ya Hafiz, kai ma ka ƙara kyau wallahi." "Ai ban kai ki ba, ke fa komai kika ƙara. Ai ji nake yi kamar na janyo gama school ɗin nan naku fa. Ji nake kamar a ɗaura mana aure yau." Nan ma ƙara rufe fuska ta yi ta ce, "Kana bani kunya fa ya Hafiz." "Ai gaskiya ce, dole na faɗa."
Ƙarar tashin motar ta ji ne ya sanya ta kallon wurin, a guje ta ga motar ta bar wajen. Taɓe baki ta yi a zuciyarta ta ce ko uban me ya tsaya tun ɗazun yi. Hafiz ko bai ma lura da tashin motar ba don gaba ɗaya hankalin shi yana gurin Zararsa. Sosai Zara suka sha fira ita da Hafiz, wanda sosai ya dinga fallasa mata sirrin zuciyarsa da yanda ya matsu lokacin bikin su ya yi. Lecture ɗin da bata je ba kenan har lokacin sallah yana nan ya je ya yi sallah ya dawo. Hafiz shi ne bai tafi ba sai bayan la'asar, sosai ya ji daɗin arba da abar ƙaunar tasa. Zara ko hostel ta koma inda ta samu Cucu na yi wa Asma kitso. Waje ta samu ta zauna tana hararar Cucu ta ce shi ne ko ki je ku gaisa. Tana turo baki ta ce na hange shi da na dawo daga lecture. Ke da kika san ni ba min yayi ba har zan je mu wani gaisa, ni ban ga abin da kika gani kike so a cikin wannan mutumin ba wallahi. Kika ga yayana sai kin manta da wani Hafiz. Yayana ya haɗu, 'yan mata har tuntuɓe suke a kan shi. Da shi kuka dace wallahi, ta ko'ina kun yi matching. Har cikin zuciyata nake maganar nan wallahi. Zara, zan so ki zama mallakin yayana saboda ke ce type ɗinsa. Yayana yana son mace mai ilimin addini da na boko. Yana son mace mai kamun kai da jan aji da tarbiyya. Yana son mace mai tsafta, gayu, iya girki da sauran duk abin da yake so game da mace. Kina da su Mamsi, ta ko'ina kin haɗu, ba ki da makusa. Wallahi Ammi ma tana son ki, ki zama surukarta. Saboda kar ki ga yadda take son ki. Girgiza kai kawai Zara ta yi ta ce mu bar maganar nan Cucu, ki yi mana fatan alkhairi kawai. Taɓe baki ta kuma yi, Cucu ta ce Allah ya kai mu lokacin. A nan Funtuwa ai za a yi ko? I insha Allahu tun satin bikin zan taho duk da ba son angon nake ba. Dariya Asma ta yi ta ce kina yanda kike so Cucu, wai ba son angon kike ba. Ke da ba ke za ki zauna da shi ba, ita ai ta gani kuma tana so. ‘Yar dariya Cucu ta yi ta ce Allah da gaske nake, kawai ina taya yayana baƙin cikin rasa ta da ya yi ne. Asma na dariya ta ce auta ba ki da dama, to shi yayan naki cewa yana son ta da za ki dinga tada jijiyoyin wuya. Ai na san idan ya ganta ɗin zai ce yana so shi ya sa. Sosai Asma ta shiga yi wa Cucu dariya inda suka dinga hira wanda Zara ba ma ta san suna yi ba don tuni bacci ya awon gaba da ita. Kallon ta Asma ta yi ta ce ikon Allah, daga hira sai bacci, baccin ma na la'asar. Cucu ce ta ce jiya ma wallahi ba ta gama lecture ba ta taho, wai bacci take ji. Sai da ta yi kusan awa 3 tana bacci. Zuwan driver ɗinta ne ma ya sa na tashe ta saboda Yusuf ya kira ni. Ya ce ana kiranta. Asma ta ce kuma fa wallahi da ba ta da yawan bacci. Zara baccin rana ma ba fiye damun ta yi ba. Bare na la'asar. Ƙila har da gajiya ne. Haka ne kuma, Asma ta faɗa. Zara ita ce bata tashi ba sai magariba, shi ma sai da Asma ta tashe ta ta yi sallah. Ranar a hostel ta kwana, kwananta 2 bata koma gidan MD ba, wanda sosai ta ji daɗin rashin waiwayarta da bai yi ba. Cikin kwana na huɗu ta fito daga lecture ta hango wata dalleliyar mota a gab da hostel ɗinsu. Har ta yi gaba. Mami, ta tsinkayi muryarsa daga mota. Har ta tsaya sai kuma ta juya, ganin ta cikin mota ya yi. Sai ta juya, ganin ta cikin mota ya mata magana amma da alamun sai da ya zage glass ɗin motar. Waigawa ta yi gabanta na faɗuwa, Allah ya sa ba mutane sosai a wajen. Da bata san wasu mutanen don ba ta son wasu mutanen su yi mata fassara. Har za ta yi gaba sai kuma ta tuna kar ya biyo ta ko ya kama ta a gaban mutane ta shiga uku. Juyawa ta kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki ta nufi inda motarsa take. Tana shirin shiga ta ji wasu 'yan mata na gefenta, wata daga cikinsu na cewa ai daman ba na faɗa muku ba. Wallahi salihan nan kamar na Allah sun fi sheƙe ayarsu yanda suke so. Ana fakewa da hijab ana yanda ake so. Yanzu wallahi idan ka faɗa wa wani sai ya ƙaryata ka. Amma da yake a kan idonku, ai kun gani, daman na faɗa muku Amiran nan cikin wayo take barikancinta. Mu ne dai da muka fito namu fili aka fi gani. Juyawa Zara ta yi ta kalle su duk da maganar da ta jefe ta ta yi mata duk da maganar da ta yi mata ta yi mata ciwo. Girgiza kai ta yi tare da yi musu murmushin da ya fi kuka ciwo, ta buɗe motar ta shiga. Ta ja ta rufe tana mai da hawayen da suka zubo mata. Ko kallon MD ba ta yi ba, ta haɗe kai da gwiwa ta fara hawaye.
Zarginta da wasu daga cikin school ɗin suka fara, wanda ta san duk shi ya ja mata. Jan motar ya yi ba tare da ya bi ta kanta ba a hanya. Ganin har lokacin kamar kuka take ya sanya shi kallon ta, a taƙaice ya ce, "Me aka yi maki?" Kamar mai jira nan ta ɗago tana goge hawaye, cikin muryarta ta shagwaɓa ta ce, "'Yan school ɗinmu ne suka fara zargina a kan ɗaukata da ka zo, please ka daina zuwa school ɗinmu. Kar mutane su fara min wani irin kallo." Hankalin shi na kan driving ɗin da yake ya ce, "Ba ni na ja miki suke zargin ki ba. Samarin da kike kawowa suka ja miki. Yaushe na taɓa zuwa wajenki idan ba yau ba? Ni ba samarin da nake kawowa, ko motar saurayi ban taɓa shiga ba." Ta faɗa tana turo baki. "Shi wanda ya zo rannan ɗin har kina masa murmushi, shi ba saurayinki ba ne? Oh, ya Hafiz kake nufi?" Hararar ta ya ta gefen ido ya ce, "Ban sani ba." Murmushi tai ta ce, "Ai shi ne wanda zan aura wata guda. Wata guda da gama school ɗina za a yi bikin." Tsaki ya ja tare da ci gaba da tuƙinsa, taɓe baki Zara ta yi, a ranta ta ce, "Mai mugun hali kawai." Duk auren da aka ce an ɗaura ko da a wasa ne ya ɗauru, kuma aure ne ingantacce in har ba rabuwa aka yi ba. Mu'amala da maza ko abin da ya kama da makamancin haka haramun ne. Ki bari lokacin da na rabu da ke, kin yi mu'amala da duk wanda kika ga damar yi, amma yanzu ina nusar da ke girman zunubin da kike ɗauka. Kuma na san ke ma kin san da hakan saboda kina da ilimi. Kar ki ɗauki na yi maganar nan da wata manufa, a'a. In za ki yi mu'amala da maza 1000 ba damuwata ba ce. Ina kiyaye miki ne fushin Ubangiji. Yana gama faɗar haka ya yi fakin tare da ficewarsa saboda sun iso gida. Zara kuwa sosai jikinta ya yi sanyi. Ko da ta shiga cikin gidan har ya shige bedroom ɗinsa tagumi ta yi. Maganganun da ya yi mata suna mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta jima kafin ta miƙe ta shiga ta yi sallar la'asar da ta ji an kira a hanya. Bayan ta gama sallah Ƙur'an ta ɗauka tana ci gaba da karantawa. Yunwar da ta ji ne ta tuna mata da bata ci abinci da rana ba. Yaye hijab ɗinta ta yi, kallon jikinta ta yi ta ga doguwar rigar bata lafe ta ba sosai. Ta ji daɗin ganin baya falon. Kicin ta shiga ta girka abu mai sauƙi sosai ta ci abincin. Wanda har mamakin kanta ta yi, ta san dai ba ta da ci da can ma bare yanzu. Bayan ta gama ta yi hamdala kujera ta miƙe. Bata sani ba har barci ya ɗauke ta. Fitowa ya yi daga bedroom ɗin. Sosai ya yi mamakin ganinta tana baccin la'asar, wanda bai taɓa ganin hakan a wajenta ba. Zaunawa ya yi ya ƙare wa sleeping face ɗinta kallo. Ya jima yana kallon ta, wayarsa da ta yi ringing ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Dubawa ya yi ya ga Maimira. A jiki sai da ta gama ringing kafin ya kira ta. Sosai suka sha hira irin ta mata da miji. Wanda yawanci duk Amira ce mai surutun, don shi ba ma'abocin son surutu ba ne. Har suka gama wayar bacci Zara take, ga shi yana son tashinta amma baya son katse mata baccin. Da ya je zai taɓa ta sai ya fasa, sai can wajen 6 ya ji farkawarta. Bayan ta wartsake kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai tare da miƙewa ta shiga ɗaki. Har isha'i ba ta fito ba, don sallah ma a can ta yi. Tana gama sallah ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare ta ji MD na mata abin da ya saba. Ƙin biye shi ta yi don kwana biyun nan abin ba daɗi yake mata ba. Shi kaɗai ya yi kiɗansa da tsallen shi, shi kanshi MD ya yi mamakin yadda bata ba shi attention ba. Ga kuma jin wani nishaɗi da take ƙarawa kwanakin nan. Haka rayuwa ta ci gaba. Rabi a hostel, rabi kuma a gidan MD. Don MD yanzu ya mayar da Zaria gida, idan ka gan shi a Keri to fa ziyara ce ya kai musu. A haka dai har wata guda, wanda yanzu wata guda ya rage ƙarewar yarjejeniyarsu. A halin yanzu kallo ɗaya za ka yi wa Zara ka ga ta sauya saboda wani fresh da kyau da ta ƙara. Ta ƙara murjewa, ga komai nata ya yi ɓulɓul, sai kuma bacci da take yawan yi, wanda ita kanta har mamakin wannan masifar baccin da ta same ta. Yau ma tana kwance a gadonsu na hostel tana bacci, Cucu ma tana gadonta tana karatu a littafi. Kasancewar final exams ɗinsu da ke tunkarowa, duk sun maida hankalinsu ga karatun da suke. Bayan dawowar Asma daga lecture, kallon Cucu ta ce, "Ba dai Zara yau ma bata je lecture ba?" "Wallahi ko, kin ganta nan tun shigowarta da safe tana shiga lecture safe ta fito. Tun 10 take wannan baccin, duba ki ga yanzu har ƙarfe 2:15. Na tashe ta ma ta yi sallah ta ƙi tashi, sai rabuwa na da ita."
Ƙarasawa gadon Asma ta yi ta ce, na rasa dalilin baccin nan da ta tarka na uban me. Ta faɗa tana bubbuga Zara da ƙarfi, da ƙyar ta samu ta tashi tana haɗe fuska. Asma ta ce, ke yanzu Zara don iskanci sai da kika ga karatunmu ya zo ƙarshe za ki sa shiririta ki tarki wani bacci ki dinga ƙin attending lecture? To wallahi ba zan yarda da haka ba. Sorry uwata, na daina. Zara ta faɗa tana miƙewa tare da yin ‘'yar miƙa ta yi hanyar toilet don ta ɗauro alwala. Cucu ce ta ɗan yi murmushi ta ce, ai dole ta ce miki mama. Kamar yadda kike ba da command irin 'yar nan taki. Wallahi ba haka ba ne, abin ne ya fara bani haushi. Bacci bacci sai ka ce kasa. Wallahi ko ni ma abin har mamaki yake ban, kamar wacce tsetse fly ya ciza ko kuma wata mai ciki. Ta zauna ta yi ta bacci ba control. Gaban Asma ne ya ba da daram jin abin da Cucu ta ce, don ba ta taɓa sanin bacci alamun ciki ba ne. Zara ma da ke fitowa daga toilet sai da gabanta ya faɗi, sai kuma ta ja tsaki a ranta. A ranta ta ce, ni me ma zai haɗa ni da wani ciki, Allah na tuba, wata 8 ban samu ba sai yanzu. Ta ƙarasa shigowa daidai lokacin da Asma ke cewa Cucu, ke wa ya faɗa miki mai ciki tana yawan bacci? Ni dai ban taɓa ji ba, ni ma a novels na karanta wallahi. Ta faɗa tana ‘yar dariya. Tsaki Asma ta ja ta ce, ke da kike karanta novels ɗin ma har kika sani? Murmushi Cucu ta ce, ai wallahi ina mamakin ku da kika ce wai ba kwa karatun novels. Ai novels duniya ne, musamman kika haɗu da mai daɗi. Duk wata damuwar ki jin ta za ki yi ta yaye. Novels yana yaye damuwa yanda ba kya tunani wallahi, ga daɗi. Jin ki kike yi kamar ki yi tsuntsuwa ki koma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.